Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 16. A ƙarshen kashi na 15 mun tsaya ne a inda tunanin Ruma Sa'u ya sake rikicewa. Nan mahaukaci kuma mahaukaci Yusha'u a gefenta yana sanar da ita zai saki matarsa Sumoli. A nan kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kana la'akari kuwa da maganganun da suke fitowa daga bakinka yau da kunnen wanda suke zuwa? Ruma Sa'u ce fa. Sikilan nan mai ririta ciwo, wadda ta yi zurfin karatu ba boko ba, bazawarar nan mara daraja wadda tumatirin gwangwani ya fi. Fuskar Yusha'u na nuna haƙiƙanin gaskiyarsa mai karsashi. Ki daina dawo da bara bana, Ruma. Idan kika duba tarihin manyan sahabbai, duk za ki tarar da manyan kafirai ne suka karɓi hasken musulunci. Ba daidai ba ne idan mutum ya yi wata ɓarna a baya kuma ya dawo ya gane gaskiya a ce sai an dawwama masa waccan ɓarnar ta zame masa numfashi har abada. Ta rausaya kai alaman zubar da makaman fushi kawai, banda na aƙida. Lallai ka yi kwatance mai kyau, Yaya Yusha'u. Sai dai ka manta musulunci gaskiya ce ƙwaya ɗaya tal, wadda duk juyinka haka za ka tarar da ita. Amma musulmi kuma mutane ne sun mallaki hali da halitta wanda suke iya sauya wani su bar wani har su je kabari da shi. Kamar kai kenan da ka sauya hali daga yi min kallon wata 'yar ta'adda zuwa wata mai daraja ba ta yi mini kyau ba. Amma ni ban sauya halittata ba, kasancewa ta sikila kuma har mutuwa. Lallai kenan kai an sauya ka, da alamar ni ba a sauya ni ba, kuma ƙila ba za a sauya ni ba. Ya buɗe baki zai tare ta, ta dakatar da shi da hannu. Jinan Yaya Yusha'u, ba a sauya Ruma Sa'u sikila ba, sai kuma aka samu Hamida sikila makwafinta. Kana iya buɗe ƙwanji mu ga sauyinka a kanta kafin ni na ga ko da gasken ka sauya. Ba lallai sai za ka amfanar da abu za ka jajirce nuna a kansa ka sauya ba. Yanzu jikin Yusha'u ya yi sanyi ƙalau, amma wani ɗan fushi-fushi da mamakin kalmar jinan da ta faɗa yana zagaye ƙwaƙwalwarsa, shi ɗin ne kuma yake tabbatar masa bai sauya ɗin ba da gaske. Hakan ne ya sanya ya jima bai ce komai ba har sai da suka zo danjar ɗan Agundi ta tsayar da su, sannan ya yi namijin ƙoƙarin ce mata, na ga na tambaye ki ma Hamidar kin turbuɗe tambayar tawa a kwandon shara. Yana sauya baka buƙata idan fa har da gaske matsayinmu ni da kai ɗaya ne a wajen Hamidar. Ba zan iya ƙirga sau nawa nake neman Hamida na gani ba, amma ban taɓa tambayar kowa ba. Ta yi masa maganar ne a ƙaggauce saboda fara kasa hankalinta da idanuwanta da ta yi zuwa bin motocin da suka tsaya gurin da kallo. Abin mamaki, ko kawar da ido ba ta yi ba, duk motocin sai ta ga sun rikiɗe zuwa cikin haske. Yusha'u bai san ruɗanin da ta shiga ba, ko da yake shi ma cikin nasa ruɗanin yake na jin tilashin samarwa zuciyarsa natsuwa ko abin da take so, wato Ruma Sa'u. Ba don ƙa'idar kenan ya kira abin da yake ji a kanta da so ba, sai don jin cewa rayuwa da ita ce farin cikinsa zai kammala. Ya sheƙa Sumoli ya tarar babu ƙwaya. Sai nake ganin bai kamata ba ki katse ni akan matsalar cikin gidana da nake son sanar miki. Ina da yaƙinin saninki da wacece Sumayya zai warware miki duk wani ƙulli a zuciyarki, Ruma Sa'u. Kada ki tankwaɓar da ni don Allah, na amince a faɗin wannan rayuwar ba ni da wanda ya fi ki. Kasa hankalinta biyu ta yi tana sauraron maganarsa tare da bin wata Toyota da kallo lokacin da aka ba su hannu suka ɗaga, da kuma wannan kuwar da Yusha'u ke mata a kunne. Har Toyotar ta yi gidan Murtala, su kuma suka karkata suka shiga titin Gandun Albasa. Ya sanya ta ji zuciyarta ta cika da wani mugun fushi da maganar Yusha'u. Fushin da mizaninsa ya fice maganar da ya faɗa a halin yanzu. Ya haɗa ne da an karo duk wasu kurakuransa a kanta can baya. Muryarta har sarƙewa take yi ta juyo ta dube shi. Ashe lokacin da zaka auri Sumoli da ni kai shawara, ko da yake ko ba kai shawara da ni ba, ka yi aiki da ya fi shawarar. Ka sake ni domin ka aure ta. Ka sake ni da ciki ba tare da ka taɓa waiwayar lafiyata da abin da yake cikina ba. Duk da dai an matsa maka ɗaukar nauyi. Na haifi abin cikin nawa irin masu matuƙar rauni waɗanda ban kira haihuwarsu abin burgewa ba. Amma dai a matsayinsu na tsatso, kamar ko ba a gode min haihuwarsu ba, ya kamata a gode wa Allah ta hanyar kula da su da kuma tausaya musu. Har Allah ya yi ikonsa a kan Ahmad, amma me Hamida ma ta bi sahunsa na zama tumatirin gwangwani.
Wane irin son kai ne wannan da za a ce mu waɗannan iyalan masu kama da abin ƙyama za ka kawo wa wani abu game da matar da ka mana wannan tozarcin domin ta? Ta girgiza kai cikin tsananin takaici. Ban iya zagi ba ne ya Yusha'u, amma tabbas yau da na zage ka. Idan za ki zage ni ki ji sanyi, ki gwada mana Ruma Sa'u. Amma dai da kin saurare ni da kin ji cewa ba dan Sumoli na yi laifin da kike jin na yi girman da za ki kasa yafewa ba. Kai ba ma laifin ba ne, kuskuren fahimta kika yi. Ba ta san lokacin da ta maka masa harara ba. Ta so ta yi tsaki amma ta haɗiye abinta ta juya kai tana ƙunƙuni. Ba ni buƙatar ji, ka bar abinka zai maka amfani. Ni ma ka bar ni don Allah in ji da abin da ya dame ni. Na san abin da ke damun ki ai. Yusha'u ya tare ta cikin walwala yana yi mata wani kallo mai tarin fassarori. Da sauri ta juyo ta dube shi saboda tsarguwa, kuma daidai lokacin ne ya saka sigina ya hau titin gidansu, daga gefensu kuma ga Toyotar nan da ta hargitsa Ruma Sa'u tana fitowa daga titin gidan nasu. Yusha'u ya nuna mata Toyotar yana dariya. Wai ba waccan motar ba ce tun a gadon ƙaya na ga ta gigita ki? Da kin nemi shawara ta akan ta. Ruɗani da ɗaurewar kai ya sanya Ruma Sa'u ta saki baki kawai tana kallon Yusha'u tana kuma waiwayen motar wanda tuni ta ƙule. Shi kuma Yusha'u ya ci gaba da ƙyalƙyala mata dariya har suka ƙarasa gida. Bata samu ba. Ta yi wanka da sallah da cin abinci duk cikin alhini, ta nemi guri musamman ta zauna don ta yi tunanin kan mahaukacin masoyi. Lamarin halittar nan na mahaukacin masoyi ya fara ruɗa ta bayan rashin Auwal da ta yi a duniyar nan. Ta cire rai akwai wani abun ruɗu a cikinta, amma halittar cikin abin da ta ƙaddara. Abin da ya fi ba ta tsoro shine ta laluba zuciyarta da kyau ta rasa abin da zuciyarta ke nufi a kansa. Ko kuma so kawai take ta gan shi. Kuma daga ganin da ta yi masa ɗazu zuwa yanzu bata taɓa ruɗewa a lamuransa irin na tsukun lokacin nan ba. Abu na gaba shine ta ga motarsa a layin gidansu. Me ya zo yi? Me Yusha'u ya sani a kansa kuma menene manufarsu a kanta? Ta kasa amsa ko ɗaya cikin tambayoyin da take ta faman yi wa kanta. Amsar ko da kuwa ta je kina yi ki ce. Da ta ga ta damu ƙwaƙwalwarta da abin da ta haƙaƙe amsar ma ko ta samu ba za ta amfane ta ba, sai kawai ta lalubo wayarta ta faɗa rumbun WhatsApp domin rage kewa. Ta fara rage kewar da tarin abubuwan nishaɗi da ta tarar abokai da 'yan uwa sun turo mata. Kwatsam sai hannunta ya faɗa kan saƙon mahaukacin masoyi. Ta goge lambarsa da ke layinta na MTN. Ta adana layinta na Etisalat wanda ta hau WhatsApp ɗin da shi, yanzu lambar tasa ma wadda take ƙaddarawa cewa matacciya ce a gurinta tunda ko an kira ta ba ta shiga, duk da akwai lokutan da take leƙa blacklist ta tarar an zare lambar, kuma wannan ke ƙara bata tabbacin mahaukacin masoyi aljan ne ba mutum ba, tunda dai ita ke rataye da lambar amma sai ta tarar an sauke ta. Duk jikinta kakkarwa yake yi, ta hau kan saƙo na farko kasancewar saƙonnin nasa biyu ne, akwai na murya akwai na hoto. Na hoton ta fara buɗewa da addu'ar ina ma hotonsa za ta gani, amma hakan bata samu ba, sai ta tarar da ɗan ɗashashshiyar fulawa da wasu kalolin balloon sun zagaye ta, daga ƙasa kuma cikin wani rubutu mai kaye an rubuta "Happy birthday my love, wishing you many more blessed return of the day." Gabanta ya mummunan yankewa ya faɗi. Cikin kakkarwar jiki ta fara jera yatsun hannunta tana ƙirgawa tamkar su ne za su iya tabbatar mata da cewa yau fa 16 ga watan Fabrairu, kuma yau ɗin ne take cika shekaru 28 cif a duniya. Ita bata mahaukacin masoyi ne ya tuna, tabbacin ya santa da yawa, ƙila sanin ma da bata yi wa kanta ba. Tana cike da tsoro da wannan saƙe-saƙen ta matsa saƙon muryar wanda ya sanya ta mutuwar zaune saboda dacewar da ya yi da abin da take rayawa a ranta a halin yanzu. Ruma Sa'u, an ce abin da ya wuce tarihi ne, abin da bai zo ba gaibu ne, amma yau tawa ce kuma a cikinta nake. Lallai masu wannan hikimar sun yi gaskiya, don shekaru 28 ɗinki na baya ban san da su ba, sai kwatsam na tsince su yau a cikin tarihina da naki. Saboda yau ɗin tawa ce har gani cikin masu farin cikin tarihinki. Abin mamaki na cika nawa shekarun ban tuna ba, amma naki tun 12n dare jiya suka faɗo min, duk da kuwa ba muhallina ba ne. Tabbas babu ƙarya na cancanci. Ina fatan shekarun gaibinki duk tsawonsu mu yi su tare. Da fatan kin je gida ƙalau. Ta saurari saƙon nan ya fi sau 20 bata gamsu ba kuma bata fasa sauraron ba.
Mamaki take da fargaba, ita kanta ta amma da yake kamar mahaukacin masoyi na tare da abin da zuciyarta ke saƙawa. Kawai sai gashi ya zubar mata fargaba, inda wani gajeren saƙonsa ya faɗo mata daidai wannan lokacin. Ki shirya, daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya karɓar saƙona. Firgigit ta fara bin ɗakin da kallo cikin mugun ɗauke. Babu abin da ke motsi a ɗakin, amma kawai sai ta dinga jin nan take harshen ta ya kaure da ambaton Allah cikin ƙoƙarin ɗauke numfashi. Ba a haɗa minti ɗaya ba sai ga Mubarak ya turo ƙofar ɗakinta tare da sallama, hannunsa ɗauke da wata ƙatuwar leda. Da sauri ta gyara fuskarta suka dubi juna suna murmushi. Ya ajiye ledar a gabanta yana mata bayani. Ɗazu dab da za ki shigo kika yi baƙo. Ta tare shi cikin rawar murya baki buɗe, "Baƙo?" Mubarak ya bi ta da kallon nazari saboda ganin firgicewar da ta yi. Wani irin mamaki ya ishe shi ya ce, "Anti, baƙo mana, me ya faru? Ko kin san shi ne?" Ta girgiza kai da sauri tana Ya ci gaba da koro mata bayani. Ga saƙon nan ya bayar a baki, wai yana taya ki murnar zagayowar ranar haihuwarki. Baki buɗe ta zuba wa Mubarak ido da alamun son ƙarin haske. Mubarak ɗin ma ya yi sororo yana binta da kallo. Baki na rawa ta dubi kayan ta dube shi. Bai faɗi sunansa ba kuma daga ina yake? Kai tsaye ya amsa. Ya faɗa, wai sunansa Ashir kuma daga Tarauni. Bata gano komai ba face cewar mahaukacin masoyi ya zo ya bibiyi iyayenta ta wannan siga kamar wadda yake gasawa nata lissafin aya. Da sauri ta ɗaga ledar kayan ta girgije su a saƙonsa na yanzu na ta faman yi mata kuwa a kwanya. Ki shirya, daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya karɓar saƙona. Irin wannan surkullen nasa ne ke sanya mata ƙara yanke masa tsammanin cewa mahaukacin masoyi babu abin da ledar ta ƙunsa sai tarkacen kayan shafe-shafe masu tsada tare da turaruka, sai kuma tarin katuna na murnar zagayowar ranar sun kai kala wanda ta dinga karantawa ba tare da ƙwaƙwalwarta ta fassara mata ma'anarsu ba. Ta watsar cikin tsananin rikita idonta akan Mubarak. Kana gida lokacin da ya zo? Eh, ina gida, ya amsa mata cikin shanye mamaki. Cikin zumuɗi ta ce, Ka gan shi, ka ga motar da ya hayo? Yanzu Mubarak ma ya fara ruɗewa don bai taɓa ganin ta cikin halin da ya ganta a yau game da zuwan wani gare ta ba. Ciki kuwa har da wanda ta fi so sama da kowa a duniya, masoyinta marigayi Auwal. Amma da yake yana son su taƙaita maganar har ya samu sararin yi mata tambayoyin, sai ya shiga amsa mata har da abin da ma bata tambaye shi ba. Dawowa ta kenan ya shigo a motarsa Toyota. Ruwan yana da fara'a da ɗan saurin baki, yana da alamun hankali da lissafi don mun yi hira da shi ta kai ta awa ɗaya. Saboda na ce tuni Rumasa'u ta jingina kai jikin kujera tana yi wa Mubarak kallon kula, wanda yake zargin abin da yake faɗa gamsar da ita yake. Sai ma ya bata wani mugun tausayi saboda ganin yana tunƙahon ya yi hira da aljani har na tsawon har ma da bashi shaidar hankali da nutsuwa. Kin gano? Mubarak ya tambaye ta bayan ya dire kuma kallon ƙurillar da take masa ta yin ƙuryarta a sarƙe. Ka kalli yatsun ƙafarsa, Mubarak? A rikice Mubarak ya girgiza kai. A'a, ban kalla ba. Wani abun ne? Ta sauke ajiyar zuciya ta rausayar da kai. Eh, na tabbatar da ka kalla sai ka ga kofato. Mubarak ya ɗan rikice yana jinjinawa. Kofato wani irin kuma, anti? Cikin nuna sallamawa ta hau tattara kayan shafar man tana amsawa cikin cizon leɓe. Kofato dai irin na doki ko jaki da ka sani. Don ina da yaƙinin Ashir ba mutum ba ne. Mubarak sai ya kasa magana illa kakkarwar leɓe da yake ta faman yi. Rumasa'u na gama tattara kayan cikin leda ta ware katunan sai ta miƙa wa Mubarak leda. Don girman Allah, fita da kayan nan ka sadakar, don na tabbatar na wani bil'adam ɗin ne aljanu suka sato, Allah ya kai masa ladan. Mubarak ya dube ta sannan ya dubi kayan a tsorace tamkar wanda ta miƙowa garwashin wuta. Wai me yasa ta ajiye ledar ta tura masa wayoyinta. Da za ka shiga wayata da duk social da nake hawa za ka tarar da manyan al'ajabinsa da ke nuna wanda yake sanin duk abin da take rayawa, wani lokacin har da abin da gangar jikina ke aiwatarwa. Kamar dai yanzu kafin shigowar wannan taka da minti ɗaya ya turo min saƙon cewa daidai wannan lokacin zan karɓi saƙonsa. Ban gama taraddadi ba.
A daddafe Mubarak ya karanta saƙon mahaukacin masoyi wanda take yi masa bayani yanzu. Ya yarfar da wayar tamkar wanda ya yarfar da maciji, ya miƙe tsaye yana goge tafin hannunsa a riga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, tun yaushe hakan ke faruwa? Mun shiga uku, yanzu gashi ya ce gobe zai dawo. A hanzarce ta tare shi, haka ya ce? A ɗan tsorace Mubarak ya haka ya faɗa, amma ke da wanne ido? Ni ma da tsautsayi ya haɗa mu, ina cike da fargaba da nadama wallahi. Ruma Sa'u ta tuntsire da dariya. Kai fa sokuwa ne Mubarak, haba sai ka ce ba namiji ba, tabbas ni kan ko ifrit ne. Tun da sanyin safiya Mubarak ya buga sammako ya bar gidansu, don yana ganin siyar da rai ne. Kai da kanka ka san Ashir aljani ne, amma ka tsaya a zo maka a siffar mutum, a titsiye ka. Ga gida babu kowa, Hajiya da Alhaji na Egypt, sai gobe za su gidan. Daga Mubarak ɗin sai Ruma Sa'u sai mai gadi da masu hidimar cikin gida. A daren jiya Mubarak bai yi baccin kirki ba bayan sun sha ƙaraya da Ruma Sa'u. Yana ƙoƙarin hana ta kar ta gana da aljaninta, amma ta nuna masa sai ta gan shi. Don haka yau ya buga sammako ya bar mata gidan tare da jin cewa ƙila shi da gidan ma sai bayan su Hajiya sun dawo gari. Babu irin shakka da waswasin da Ruma Sa'u ba ta yi ba akan mahaukacin masoyi da bayyana da zai yi a gurinta yau. A safiyar yau ma da wani al'ajabin nasa ta tashi, inda ta tarar da maƙudan kuɗi ya yi mata transfer a layinta na MTN har ₦20,000, sannan da gajeren saƙon cewa to gashi nan a gaisa da 'yan uwa masu taya mu murna. Aljanu ma sun san kan waya da intanet har ma da yadda bil'adama ke kyautata ta hanyar abin da ta yi ta tunawa a ranta kenan, tana cike kuma da tausayin mai kuɗin da ake transfer mata a nasa. Don haka tun safe ta kasa kira da layin, ko da yake ta fi tausayin kanta wanda take ganin dukan zai yi mata yawa. Ga ta sikila, ga ta kuma wadda aljanu ke son yi wa ɗaurin butar malam, ƙila nan gaba ba za ta gani ba. A tsawon wannan ranar ta saurari Suratul Baƙara ya kai sau 5 tare da karanta wasu ayoyin tsari. Duk ta tofa bai isa ba sai da aka nemo mata duhunul jinni ta turare gidan da shi safe da yamma. Amma me da alama aljanin mahaukacin masoyi ya ci tauri. Ƙarfe 4:30 daidai neman isansa ya ƙaraso mata ɗaki ta hanyar Mero mai yi musu wanke-wanke. Wani mugun tsoro ya tsirga mata tun daga ƙwaƙwalwarta har babban yatsan ƙafa. Bayan fitar Mero ta miƙe jiki na kakkarwa, zuciya na faman bugu. Fiye da mintuna 30 tana safa da marwa, ta kasa zaɓar abu ɗaya ta aiwatar. Sai ga Mero ta dawo mata cikin barkwanci ta ce, "Uwar gidana, kin manta da baƙon nan ne." Haba uwar ɗakina, a dinga daurewa ana ƙara wa zuciya dangana. Ruma Sa'u ta juyo sororo ta dubi Mero idonta. Kin gano min yatsun ƙafar baƙon nan Mero? Yatsunsa ne ko kuma kofato? Cikin rikita da rashin fahimta Mero ta ce, wanne irin kofato kuma uwar ɗaki? Yoni, ina ma zan ga ƙafarsa alhalin tana sinke cikin takalmi. Ko cirewa ya yi ma, to me ya kawo ma wannan maganar ne? Ni fa duk ma kin firgita ni wallahi. Ruma Sa'u ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ni dai da za ki je kawai ki gano min yatsun ƙafarsa ki dawo. Komai a jikin Mero ba zan yi wallahi, har gudawa neman tsinke min take yi. Duk da a cikin halin ƙaƙani-ƙayin da Ruma Sa'u take, sai da dariya ta so ƙwace mata. Ta dara kaɗan sannan ta sori binjimemen hijabinta ta zura ta doshi ƙofa tana cewa, ni zan iya, bari na je na gano. Babu abin da ƙwaƙwalwarta ke iya tanadarwa banda kalmar shahada, saboda yaƙininta tabbas in ta ga kofato a ƙofar mahaukacin masoyi sai ta faɗi ta sume, ƙila daga nan kuma rayuwarta ta zarce, inda za ta riski masoyinta da take fatan rayuwa da shi a aljanna, wato Auwal. Maimakon ma sallama a falon da mahaukacin masoyin ke zaune, kawai sai ta rangaɗa kalmar shahada ta shiga. Wanda ke zaune ya ɗan ɗago a firgice ya dube ta cike da mamakin abin da ta yi. Ita ma ta tsaya cike da nata mamakin. Shi ya kasa magana, ita kuma ta bige da nuna shi da hannu tana ƙoƙarin magana amma ta rasa abin cewa. Ranki ya daɗe, ya share tasa rikita da mamakin ya faɗa fuskarsa cike da fara'a har kumatunsa suka lotsa, wanda suke nuna wa Ruma Sa'u zallar ƙuruciyarsa.
Ƙafarta na kakkarwa ta isa kujera ta zauna tana ƙoƙarin dawowa da zuciyarta. Ba ta son yaudarar kanta bare ta cutu ko ta cutar da wani, amma wannan tabbas ba shine mahaukacin masoyi ba. Tana zama kan kujera ta ce masa, "Ashiru manyan gari." Ya ƙara faɗaɗa fara'arsa. "Haba dai, kina nan ya za a yi mu zama manya? Ki duba fa shanyar da ni da kika yi kusan har awa ɗaya." Ta yi murmushi da bai kai zuci ba. "Ka manta don Allah, ya faru ne bisa wani akasi. Wai da gaske ne kai ne baƙona da ka zo jiya har ya bar saƙo a ajiye mun?" Ya yi saurin gyaɗa kai cikin tabbatarwa da alamun nuna alfahari. "Ni ne, wani abu ne ya faru?" Ta girgiza kai ta watsar da tasa tambayar ta sako wata. "Da ake min kwatancenka an tabbatar min a Toyota ka zo. Shi ne nake ga ai kamar mun haɗu a Gadon Ƙaya jiya." Ya yi saurin girgiza kai, "Kai ba ni ba ne. Ai ni na fi wata ban hau wannan titin ba." "An zo gurin," Ruma Sa'u ta faɗa cikin ranta, amma sai ta samu bakinta da furta masa wata tambayar. "Kai ne ka turo min saƙon jiya in shirya zan karɓi saƙonka ta wayata?" Ni, wai ma duk me ya kawo wannan tuhume-tuhumen ne daga zuwa na? Har yanzu fuskar Ruma Sa'u na nuna rashin hayyaci, cikin girgiza kai ta ce, "To a ina kasancewa 16 ga Fabrairu ne watan zagayowar haihuwata?" Mamaki ya cika zuciyar Ashir har ya bayyana a fuskarsa, ya yi mata wani irin duba sama da ƙasa ya ce, "Wai ko daga bacci aka taso ki ne? Wannan sambatun naki kamar ba ke ba malama." Ta yi saurin ɗaura fuska don basarwa. Ta yarda a ranta a rikice take. Ashir bai san labarin mahaukacin masoyi ba, saboda haka ba lallai ya gane cewa shi ya kama kuruwarta yake sanya ta hauka ba. Haka ta kawar da kai daga kallon Ashir tana cin magani. "Sambatu ma nake ko? Daga haɗuwar mu so ɗaya ban ga wani abin cancana magana ba. Dan na bi ba'asin yadda aka yi ka san abubuwa da yawa a kaina." Ya ɗan yana ƙoƙarin, "Kin manta haɗuwar nan tamu, da alamu ya kamata in tuna miki." Kafin ta samu abin cewa wayar da ke hannunta ta ɗauki kiɗan shigowar saƙo. Ta yi sororo cikin bugun zuciya tana bin wayar da kallo. Zuciyarta na kama-kaman abin da za ta yi ta nutsu. Ko da a gaban Ashir ne kawai. Allah bashi in ya kauce ko turu ne mahaukacin masoyin in ya so sai ya tura ta. Shi kuma Ashiru ya sanya mata ido ko ƙifta. Ashir ya yi kasake yana da alama dai kan masoyiyar nan tasa da har ta shallo shi ba su motsa ba. A wancan ranar ma har rantsewa ya yi bai taɓa ganin mace mai nutsuwarta ba a duniya. Ya ƙara dubanta da kyau cike da ƙauna da tausayi wanda ke sa shi jin ko duka za ta fara yi ba zai iya fasa ƙaunarta ba. Zai yi magana ta tare shi cikin rawar baki, idonta kuma na satar kallon wayarta wacce take haƙaƙewa idan mahaukacin masoyi ya so zai iya mayar da wayar bom ya tashi da ita gaba ɗaya. "Ka bar ni zan tuno da kaina." Ashir ya ƙura mata ido cikin nazari da murmushi. "Da kin bar ni ma rufe wannan chapter zan yi in yi abin da ya kawo ni." Ta ɗan yi walai da ido tana kaɗa kai, hakan ne kuma ya bayyana masa gaba ɗaya ba ta tare da shi. "Ina jin ka." Sannan ya numfasa. "Kamar yau kina cikin wani uzuri mai zafi. Ko za mu ɗaga tattaunawar mu ne zuwa? Na zo da tarin burika a kanki masu yawa waɗanda nake ta fatan su samu matsuguni a zuciyarki da duniyarki. Amma ina da yaƙinin za su samu masauki ne idan zuciyar taki tana." Ta yi shiru tana jujjuya al'amura a ranta. Ko dole ne to ta yi wa kanta ta nutsu ɗin. Ta ɗago ta dube shi cikin kammalalliyar fuska da son nuna dattako. "Ba na son in wahalar da zuciya ko gangar jiki da take jin ƙaunata."
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.